Annabi Muhammadu ya ce duk wanda Allah ya taimake shi ya yi wannan azumin, Allah tukwicin da zai baka shine ka samu aljanna. Annabi ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi ya yi azumin ranar Alhamis na farko a cikin watan Rajab, wannan watan kenan za mu shiga, kaga gashi gobe shine 1 ga wata. Ya ce duk wanda ya Alhamis ɗin farko a cikin watan ya yi azumi a wannan ranar, Allah zai baka aljanna. Allah ya bamu da falalansa. Sannan Annabi ya ce akwai waɗansu tasbihai da ake biyawa a cikin wannan watan tun daga ranar 1 ga wata har ya zuwa ranar 10 ga wata. Kullum ana biya wannan tasbihin kullum kafa 100 har ya zuwa ranar 10 ga wata, shine subhanal hayyul qayyum, subhanal hayyul qayyum, kafa 100 100 kullum har ya zuwa ranar 10 ga wata. Daga ranar 10 ga wata ya zuwa ranar 20 kuma ga wata, za ka biya wannan tasbihin subhanallahil ahad samad, subhanallahil ahad samad kullum kafa 100. Sannan daga ranar 20 ga wata zuwa ranar 30 ga wata, kullum za ka dinga biya subhanallahir ra'uf, subhanallahir ra'uf kafa 100 100. Annabi ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi yi wannan, ba wani mala'ika, ba wani halittar da zai iya ƙirga adadin lada da darajar da za ka samu a wajen Allah, in ji Annabi Muhammadu. Allah ya taimake mu, ya ba mu daman aikata wannan aiki albarkacin sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan wata lafiya. Allah ka bar mu kuma a ci gaba da bibiyan mu, za mu dinkawo falalan azumin da abubuwan da ake a cikin wannan wata na Rajab, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga almajirin ku Imam Ismail Ibrahim,